بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, ‘ya'yan wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, na mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna tare da babban baƙo, ɗan uwa kuma shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau. Ban ji kun yi kabbara da kyau ba. Muna wa malam barka da zuwa, muna masa fatan alkhairi, kuma muna mai addu'o'i na alkhairi. Yau sai Allah ya kaddara na tashi da abubuwa guda uku. Akwai wata makaranta da za su yi sauka, su suka matsa in ba da rana, har na ba da rana da kaina. Suka yi ta bibiya ta, kuma ne alkawari zan je. To ikon Allah, yau sai muka tashi, Alhaji Muhammadu Sagir Almajir, ciyaman ɗin kwamitin masallacinmu da ke babban titi, sai Allah ya anshi ran ɗaya daga cikin iyalansa, kuma aka sa jana'iza ƙarfe 10, kuma can ma suna jiran zan je kafin 10 don ni ne ciyaman na taro. Wa ikon Allah, kafin a gama jana'iza a kai ta a kammala abubuwa, lokaci ya yi nisa. Abin niyara kuma akwai wani wanda za a ɗaura wa aure ko za a ɗaura ma yaran shi aure, ya matsa sai na je. Na tafi, to sannan na dawo na tafi wajen waccan walima ta saukar ɗalibai. A daidai lokaci sai shi ɗan uwa shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau ya kira ni bayan mun gaisa, ya ce Allah ya sa dai ina gari. Na ce ina gari, amma kaji kaji uzurin da nike da shi, zan tafi yanzu. To ikon Allah, ba mu tashi gurin ba suka riƙe mu saboda raba kyaututtukan nan har bayan azuhur, ko in ce har bayan ƙarfe 2 muna gurin. Da na taso kuma ne niyya in solving wasu problems, ina cikin gari sai general secretary, amma na jihar Kaduna fa, kada in haɗa ka rikici da, sai kira ni ya ce ga shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau ya sake tuntuɓar shi. Na ce to don Allah Ku bani minti 15 yanzu in koma gida don kar ku riga ni isa. Allah bisa ikonsa na iso ba daɗewa, su kuma Allah ya nufa suka iso. Abin da ya sa nike wannan jawabin, na sani yanzu wannan jawabi da nike yi, na yi imani da Allah ba Najeriya kaɗai ba, Afirka gaba ɗaya in dai ana nunawa live. To Afirka gaba ɗaya idanta na kan masallacin nan, ganin wannan ɗan uwa mai albarka Sheikh Abdullahi Bala Lau ya kawo wannan ziyara. Domin ahali sunnan Najeriya da ahali sunnan Afirka, kai hadda na duniya ma gaba ɗaya, inda duk harshen Hausa yake kaiwa, duk inda ahali sunna suke, suna cikin damuwa da baƙin cikin wai me yasa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ba za ta dunkule ba ta zama abu ɗaya. Wannan ita ce damuwar ahli sunna. To amma bisa kyakkyawan zaton da nike mana, musamman irina, irin shi Sheikh Abdullahi Bala Lau, irin shi Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, irin Sheikh Kabiru Muhammad Haruna Gombe, da sauran ɗaiɗaikun ɓangarorin duk gaba ɗaya, wallahi billahi ina da yaƙini babu wanda yake farin ciki da wannan rabe-raben. Amma babban abin ban sha'awa da zan ba mu labari, kun gan mu ne da kuke ganin mu, wallahi wannan rabe-raben da ya raba mu na shugabanci bai hana mu yin zumunci tsakaninmu ba, kuma bai hana mu gaisawa da juna ba. Da wahalar gaske wani abu ya taso bugawa Sheikh Abdullahi Bala Lau waya kaga ban same shi ba. Da wahala wani abu ya taso ya bugo mun waya kaga bai same ni ba. Alal misali, lokacin da ɗan uwa Sheikh Abubakar Giro Argungu ya rasu, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mai, yana rasuwa ba daɗewa sai ɗansa Malam Husaini ya bugo mun waya yana bani labari, malam, Allah ya anshi ran shi. Yana gaya mun wannan, farkon wanda na fara kira Sheikh Abdullahi Bala Lau da mai ta'aziyya. Ina kiran shi ce, wallahi malam, ni ma gani yanzu nike sauka jirgi, na sauka a Yola, amma in Allah ya so ya yadda zuwa gobe zan taso in dawo Abuja, in tashi in tafi zuwa Birnin Kebbi don jana'izan nan insha Allah. Haka muke gudanar da al'amuranmu. Iyalaina da yanzu suke cikin gida, na tabbata da suka ji muryar Sheikh Abdullahi Bala Lau, babu wacce za ta ce bata san muryarsa ba, domin haka muke tafiya aikin haji ko umra tare da mu da iyalanmu. Idan Sheikh Abdullahi Bala Lau ya shiga wani guri zai sai wani abu, to haka zai sawo wannan abun na iyalansa da na iyalaina. Haka ni ma haka muke tare. Yau 'ya'yan Sheikh Abdullahi Bala Lau, in ɗaya daga cikinsu zai kira ni, zai ce mun baba ne, ya gaishe ni respectable da girmamawa da komai. Haka ni ma yaran wajena idan suka tashi kiran Sheikh Abdullahi Bala Lau haka suke gaya masa. Abin ban sha'awa, yanzu shi Sheikh yake duban Salim, yake cewa Salim ne ya girma haka. Sai nike ba malam labari, ai akwai mutumin shi Abubakar Sadiq kenan. Shi Abubakar lokacin muna fita, sai mun fito za mu tafi wa'azi da Sheikh Abdullahi Bala Lau, sai ya rugo da gudu ya zo gaban mota ya ce a sawo mai yan bebi. Shi ne yanzu malam yake tambaya ta, nace ya yi tafiya baya nan. To malam, muna maka addu'a gaskiya, kuma muna maka barka da zuwa, kuma muna maka fatan alkhairi. Bari in faɗi wani abu, ba shi ya roƙa in faɗi ba, kila ma bai san na sani ba, Amma ga shaidata. Muhammadul Amin, ɗan gidan marigayi Sheikh Abubakar Imam Ikara, Allah ya gafarta masa. Shi Aminu 'Yan Doto yana da wata sarauta, sai ya kira ni ya ce, "Malam, da Allah mu family ɗinmu gaba ɗaya muna roƙo da Allah ka kira Sheikh Abdullahi Bala Lau shugaba, kai mai godiya. Uwar gidan malam, wato Hajiya Amina, Allah ya ƙara mata lafiya, malam ya ɗauki nauyin kai ta waje asibiti a yi mata magani." To bayan na yi ma yaran addu'a da godiya, nan take walfauru da gaggautawa faradun farilla ne. Nan take na kira shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau, na yi masa godiya akan wannan karamci da wannan abin da ya yi. Kuma akwai ire-iren wa'innan manasabobin ba su kirguwa, domin abin ban sha'awa, duk wanda ya taɓa ma'amala ta wata ɗaya ko ta shekara ɗaya da Sheikh Abdullahi Bala Lau zai faɗi waye Sheikh Abdullahi Bala Lau. Kuma saƙonni da yawa in sun fito bakina, duk wanda muka gana da shi, to ina faɗin wane ne Sheikh Abdullahi Bala Lau. Haka shi ma duk lokacin da ya gana da wani daga cikin wanda suka haɗu zai faɗi alkhairin da muka haɗu muka yi majuna a lokacin muna tare. Malam, muna maka addu'o'in fatan alkhairi. Ba wa'azi malam ya zo ya yi ba, ya zo ne mu gaisa mu yi zumunci. Abin da ya sa na ce a kawo kujeran nan, kamar yadda na yi jawabi, na san shi ma ba zai rasa abin da zai ce ba. To idan muka gabatar da wannan, to kowa kuma sai mu bar shi a masallaci, sai mu koma falo ni da shi mu tattauna abin da ya kawo shi insha Allah. Akramakallahu, jazakumullahu khairan, ahlan wa marhaban. Masha Allah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, yan uwa musulmai na wannan unguwa, na wannan gari, tun daga shi kansa a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, mataimakin shugaban majalisar malamai ta wannan ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya, da kuma sauran wayanda muka samu a wannan majalisi tashi a wannan gida mai albarka, ina farawa da gaisuwan addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina ƙara godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da wannan ziyara na zumunci. Kamar yadda malam ya yi maganganu da yawa na alkhairi, wadda dole in maimaita waɗansu kalmomi na yi mishi fatan alkhairi. Wannan ƙungiya ita ce ta haɗa mu, kuma zumuncin wannan ƙungiya ba za mu gushe ba muna yin ta. Sannan ko ba komai, kamar yadda ya faɗa, ko da muna da wani bambance-bambance na fahimta, amma hakan bai raba mu ba, bai sa mun daina zumunci ba. Sannan ko yanzu abin da ya kawo ni yana cikin abubuwan da ya kawo ni don mu zo mu tattauna tare da shi abin da zai taimaka wa wannan zumunci ya ci gaba da ɗaurewa, abin da zai taimaka wa wannan ƙungiya ta ƙara zama abu guda ƙarƙashin Alƙur'ani da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko ba komai, ai mun haɗu, babu kuma abin da zai sake raba mu. Mun ga ina zuwa yanzu aka ce ni ne zan wuce in zama limami a masallacin nan, wanda ko da ba ni ne ba, kowa ya wuce yake limanci na zo, Masallacin haka zan shiga in bi kowa yake sallah. Kuma haka muka san junanmu a irin wannan tafiya mai albarka. Kuma in Allah ya yarda, ina ƙara yi wa malam addu'a da shi da iyalansa da zuriyarsa da wannan majalisi da ɗalibai, Allah ya ƙara mishi albarka. Babu shakka ba yadda za a yi in ga ɗaya daga cikin yaran gidan nan in kasa ganewa, ko ma a ɗauki lokaci shi kansa bai sani ba. Ba za yiwu a ce an yi wata ɗaya biyu ba tare da na samu wayoyi da text text na aikowa na fatan alkhairi daga kan shi Awwalu da ƙanninsa zuwa ƙasa ba, wanda suke kira na su yi mini fatan alkhairi. Wani lokaci in yi reply, wani lokaci ban yi ba saboda zuruf na ayyuka, amma dai na gani, kuma na san ba mai maka wannan sai wanda yake maka fatan alkhairi. To ina fata wannan zumunci Allah madaukakin sarki ya ƙara sanya albarka, Allah shi ƙara mana jagora. Ba zan tsawaita da yawa ba. Tare da ni akwai Dr. Ibrahim Rijiyar Lemu, wanda tare da shi muka zo, shine director na education, wato basic education a wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, kuma shi yake aure da 'yar gidan Sheikh Jafar Mahmud Adam marigayi, Malama Zainab, wanda duk yake bibiyan wa'azinta zai gani. Saboda haka Dokta ɗan Madina ya yi digirinsa na farko da na biyu da na uku duk a Madina. Saboda kowa ya san shi, gashi nan tare da ya, amma dai tashi kowa don ya ganka. Saboda haka tare muka zo. Ina cewa zan zo gidan Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, ya kawo min ziyara gida, ya zo don mu tattauna. Ya ce, "Sheikh, da ni za a yi wannan tafiyar." Ya ce, "Ina fatan mu je in gaisa da malam." Saboda haka muna maka fatan alkhairi. Akwai Injiniya Ashiru Baban Dede, shine darakta na project ɗinmu na ƙungiya, gashi nan tare da ni. Yauwa, wanda duk yake bibiyan masallacinmu da yake Bega a Abuja, shi ya jagoranci ginawa. Kuma yanzu haka university da muke ginawa, shine darakta na project na ci gaba da wannan aiki mai albarka. Saboda haka tare da ni har yanzu akwai shugaban wannan ƙungiya a nan jihar Kaduna, Malam Adamu Ibrahim. Tashi don sauran 'yan uwa su ganka. Yauwa. Sannan akwai sakataren ƙungiya a jiha, kuma ƙani ga Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun.
Wannan ba za ka tafi da shi ba fa, nan za mu
Nan za a bar shi ko? To na bar ma shi in za ka iya rikewa. Saboda haka gashi nan shi ma. To mai 60 dai nan muka sito muka samu shi. Saboda haka shi ma Shi ma gashi nan.
Ina zuwa ƙofar gida na Ya zo mu gaisa.
Shi ma ya ce ya samu labarin muna zuwa, ya ce bari ya riga mu. To saboda haka da sauran 'yan uwa da duk muke tare, ina muku fatan alkhairi, ina fatan Allah ya sanya albarka, Allah ya ƙara bar mana zumunci. Alaramma ya karanta mana wasu ayoyi masu taɓa zuciya kafin mu soma karatu, wanda ke ƙara nuna muhimmancin haɗuwar Ahlus Sunna. Ina son tabbatar muku, Ahlus Sunna duk inda suke a haɗe suke. Da wuya ka ga wani gaba da ƙiyayya da da ya wuce a ce yanzu yana maimaituwa, yana da wahala. Sai dai ka ga bambancin fahimta akan wannan, wannan kuma dama ba za a gushe ba, za a yi ta samun irinsa. Kuma in Allah ya yarda, duk abin da zai ƙara haɗa mu, ya ƙara ɗinke wannan tafiya da wannan zumuncin, in Allah ya yarda za mu iya ƙoƙarinmu mu ga cewa haka ya ci gaba. Allah madaukakin sarki ya sanya albarka, Allah shi jagora, Allah ya tabbatar da alkhairi. Daga cikin abubuwa da muka taho, kamar da na faɗa, akwai abin da zai ƙara sanya farin ciki da murna da jin daɗi ga sauran 'yan uwa in Allah ya yarda, amma nan gaba kaɗan zai fito kuma zai bayyana. Allah ya sanya albarka, Allah ya sa mu dace. In Allah ya yarda za mu samu lokaci mu je mu ci gaba da tattaunawa. A madadin kaina da sauran 'yan tawaga da yadda aka karɓe mu daga saukanmu, malam ba tare da ya fito ba, kowa in kaga fuskarsa yana murna da jin daɗi cewa gasuwa ne, wanda da in ba ku manta ba, kullum daga nan za mu tashi, inda duk za mu tafi wa'azi nan muke kama hanya mu tafi. Saboda haka muna fatan Allah madaukakin sarki ya sanya albarka mai yawa, shi mana jagora, shi mana jagora, su tabbatar da alkhairi. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka da alkhairi.
Kuma 'yan uwa sai su ban mu kamar yadda na ambata, za mu keɓantu da malam insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To shi masu ba a waya.
Buɗe ina takalmin malam? Ni ina nawa takalmi? Ina nawa? Ina na malam fa? Ina takalmin malam?
Yana gurin
Kabiru. Eh, ba ma ina malam, ina na malam? Shi shugaba.
Ina
Malam, sa wannan, sa wannan.
Takalmi yana gurin Kali.
Eh, to ina na shi shugaba? Ina kiɗi?
Abdallah. Ya Abdallah.
Ina takalmi shi shugaba? Ka samu takalmi? Eh, su sai ku buɗe masu falo. Ina kiɗi ne? An ce ina gun Abdallah.
Yana wajen Abdallah. Abdallah, ka kawo mu mai gida shi.